والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدابي فريد دهري على الإدلاقي هاتم الهتمني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستور والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعد به بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. زادنا الله من فيض شيخنا أحمد التجاني برحمتك وفضلك وجودك يا أكرم الأكرمين. آه يومنا زما نبيو إن شاء الله a cikin na biyu ne ko? Na uku, amma to shi kenan. Yau muna zama na uku ka biyu dai kawai, don wancan mai taƙadimi ne ba tare da na haraɗo maganar littattafai ne. To amma uku da kusa ku
Ina ga ya riga ya shiga ciki.
akan uku.
Ya riga ya shiga ciki tunda zaman farkon an riga an yi shi da sunan ranar buɗewar ne.
Shi ne. To yau muna zama na uku kenan. Zan canza lissafin. Ɗaya, biyu, muna uku. Biyu, uku. Shi kenan. Saboda kar mu dinga samun rashin dacewa ko? A cikin Rimahu Hizbur Rahimi ila Nuhuri Hizbur Rajimi. Radi ne abubuwan da ya faru a cikin Jawahir Ma'ani wanda suke da ƙillatul fahimi. Shehu Umar Futi ya dawo musu da dukkan abun da suke gani ba su gane ba, har da yake warware abubuwan da yin gaba kiɗaya shi kansa ilimi ne wanda sake shiga duhu haka suke. Amma hakan ba zai zama wani abu ba sai dai liya halaka man halaka na bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyanatin. Muna fasali na 20 daidai fi tazirihim an qasad al-kushufati kauniya, tsoratar da mutane akan manufan a yayewa mutane, wato a yi musu kashafi na kaunu, wal karamatul ainiya, da karama na ido ƙuru-ƙuru. Ana tsoratarwa don kar mutum ya ga abubuwan da ba zai iya ɗauka ba, abubuwan da ba ka gansu ba, ba ka san su ba, ka bar Ubangiji ya yi abin sai da yake. Yau in aka buɗa maka abubuwan da suke gudana sai su shagalantar da kai gabarin Allah ma. Shi yasa mafiya yawa ake son mutum in yana neman tafiya a Allah kar ya zamo abdu zuhuri.
Kar ya zama kuma abdul buduni humuli. A ka bar Allah, ka yi ta neman Allah yadda zai datar da kai kawai. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Neman kashafi ba shi ne ake nema ba, neman karama ba shi ake nema ba. A ka nemi Allah. Ka nemi Allah. Wa ilamuhum, da sanar da mutane anna ɗariƙatana hazihi, wannan ɗariƙan sunanta ɗariƙatu shukuri wa muhabbatin, ɗariƙa ne na godiya, godiya cikin neman da Allah ya mana. Manallahu alaina bi rasulillahi. To me mu muke yi akan annabin? Saboda haka mu nuna godiyanmu wajen kyautan da Allah ya yi mana da manzo Allah. Wannan shine ɗariƙatu shukuri, sunanta kenan, wa muhabbatin. Ɗariƙa ce ta godiya dan Allah ka zaɓe mu a cikin musulmai, sannan ka zaɓe mu a cikin mutane, sannan ka zaɓe mu a cikin 'yan ɗariƙa. Wannan mu yi godiya wa Allah, domin ba yin ka ba ne, yin Allah ne. Ba yin ka ba ne, yin Allah ne. Shine ɗariƙar shukuri wa muhabbatin. Wa ahla ahalanta la yashtagiluna bi tashawuqi ila kulli ma yashtagilu anillah. Su ma'abutan ɗariƙa ba sa shagala, domin su suna daga cikin rijalun, mazaje ne wanda ya yi lazina amanu, ya yi lazina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumati fas'au ila zikrillahi wa zarul bai'a. Fas'au ila zikrillah wa zarul bai'a. Kaga bayan kayi sallah ka tashi ka koma wajen zikirin Allah, shine zikirin juma'a. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Fa idza qudiyatu salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kaseera la'allakum tuflihuna. To wannan yin wannan ishtigalin a wannan abin da ake bayarwa shine tashauqu ila kullu ma yashghulu anillahi, dai abin da ya shagalantar da kai gabarin Allah, to ba ruwanka da wannan. Ka ba da kanka a cikin irin wancan lokaci. Wala yaltafituna ila kushufatil kauniya, mukashafa na kaunu bai dame ka ba, ba shine ba. Fali ajali kaunihim, saboda kasancewan 'yan ɗariƙa suna da wannan mahabubina, sun zamo masoya, la ya hasil lahum shay'un min haza illa nadiran, ba wani abin da zai shafe su na shauƙi zuwa ga kaunu illa nadiran, sai dai kaɗan kaɗan. Bal kai almahabubuna minhum, masoya daga cikinsu, la ya hasil lahum shay'un min zalika, ba su ma damu da duniyan ba gabaki ɗaya, balle a shagalansu Allah da annabi ne. Allah da annabi ne shine rayuwan kenan. Me Shoman Tijani ke fada, shuguluna fillahi daban aw sifatin aw asami. Wannan shine abin da ake nufi da ɗariƙa. Shugulana fillahi da'aban aw sifatin aw asami, ko ka sami muna bincike akan siffan Ubangiji ko akan sunayen manzo Allah ko akan sunayen Allah. Sai zamo ilmuhum irfanuhum kalambiya, saboda matakin da suka bi. Wannan shine Allah kai mana. La'alla yarkanu ilayhi, dan kar su karkata su koma kan neman mukashafa na duniya. Fa yajidu ash-shaytana sabila, har shaydan ya ja hankalinsu ila igwaihim Wa idlalihim, ya batar da su, ya hargitsar da tunaninsu. Fayurihum min al-abatili, bale nuna musu banna, ma yakunu istidrajan lahum, abinda zai zamo shine gwadi, istidraji kenan, lahum gare su, kama ya qawli kasirin mimma rakana ila zalika, domin wanda ya shagala ga duniya, to duniya kuma tana jansa ko fadalla wa dalla, sai ya bace kuma ya batar, wa ahlaka wa ahlaka, ya halaka ya halaka da wasu. Na'uz billahi min al-khusrani, muna neman tsari daga hasara. Hatta iza arada Allah an yaftaha alaihim bi fadli, har Ubangiji yana neman yayi fatayi wa mutum bi fadli, da fadalansa, yaftahu ala shahsin, sai Allah ya buɗa maka, shine kushifatin, sai maka fatayin min gairi shu'urin minhu, ba kuma ba zai kayantar da kai ba, ya buɗa ma, ya nuna ma komi abin da kake ganin, kuma ba abin da zai shafe ka. Amma aka baka duniya, aka sa maka jin daɗinta a cikin zuciyanka, ana neman a halakar da kai. Amma in aka baka duniya, aka ɗauke maka shi'urin jin daɗinta, ana neman ka tsira ne. Saboda duniyar ga kanan a cikinta, an baka ita, amma ba taɓa ka da komai ba. Ai a nan ne alam tara illazina baddalu ni'matallahi kufran, ai da wannan ne. Alam tara illazina baddalu ni'matallahi kufran, baka ga mutanen da aka yi masu dukiya, aka ba su dukiya, sai suka juyar da dukiyan kuma suka koma sabon Allah, su ne zina, su ne luɗi, su ne maɗigo, su ne rashin yin sallah a fili, su ne caca, su ne kaza, su ne kaza. Baddalu ni'matallahi kufran, ni'man da Allah ya musu sai suka juya shi. Wannan an buɗa ma duniya, an nuna ma ne, amma an buɗa maka duniya bigayar shi'urin, ba wani abu, kawai sallan gawa za ka mata gaba ki ɗaya, ina Annabi Muhammadu, shi ake nema. In Allah ya yi wa mutum haka ya huta, an ba shi, an ba salliman tasalam kenan. Eh, ka miƙa wuya don ka tsira. Allah ke yi. Fatahan za yi marfatayi ya sulubi ala sa'adatu darin, amma me zai samu? Arzikin duniya da lahira. Jalan Allah minhu bi fadlihi, amin. Allah ka sanya mu daga ciki. Na 21, Peter Zirim, ana tsoratar da mutane an ishtigalin bil waqa'i, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, wa rukunu ilaiha, da kuma tsayawa akan abubuwan, kana tunanin abubuwan, duk wannan ishtigali ne, shagala ne. Wata shauƙu ila husuliha, da shauƙi zuwa in an yi kaza za a samu kaza, in an yi kaza za a samu kaza, duk wannan yana haɗa maka damuwa ne. Wa ilamun, da sanarwa, bi annal murida, shi muridi, allazi lam yara shay'an, wanda bai ga komai ba, wa lam yara fi waqi'atin, bai ga wani waƙe yi, laysa bi aqalli martabatin mimman ra'a wa yara, bal afdalu. Wanda muridin da bai ga komai ba, walam yara fil waqi'ati, bai ga wani abu a cikin waqi'a ba, laysa bi aqalli martabatin. Karka ce ai bai san kaza ba, bai san kaza ba, saboda haka shi ƙarami ne a cikin hali. A ya ce ba haka ne. Mimman ra'a wa yara bal afdalu, ko wanda ya gani ko wanda bai gani ba, afdalu wanda ya fi a ciki, wanda ya tunkari ya gane komi ɗin daga Rabbul Izzati yake zuwa, ya zo mar a matsayin karatu mai wasalli. Yawa, Amma ainihin hadafin ya gane waye abin nufi kawai. Asani wal ishirun fi ilamihim, sanarwa bi annahu la budda li kulli muridi sadiqi, babu makawa ga kowane muridi sadiki. Shi muridi sadiki na ga muku kaman ɗalibi ne, amma bambancin muridi da ɗalibi, shi muridi magana ne akan gyaran zuciya, shi kuma ɗalibi ɗalibul ilimi. Eh, akwai bambanci, ɗalibul ilimi daban, muridi kuma daban. Shi muridi irin karatunsa akwai tadqiqi ƙwarai da gaske, don ana neman a fitar da uyubu wal ilalu ne, a cire illoli na cikin zuciya, a cire rashin lafiya da ke jikin mutane, a cire shaidani war'unatihi, a cire, a kawar da shi, ka zamo mutum cikakke. Haka ake nufi, shine ake nufi da muridi insha Allah. An yi ka tasira ala qudwati wahidin, ka gani, ya taƙaita akan koyi da mutum ɗaya har ka ji ka gane shi ka wuce saboda in ka zamo kaman karuwa, kai ne nan, kai ne nan, kai ne nan, ke ce can, ke ce can, ke ce can, ba yi ba. So ake ka tsaya wajen mutum ɗaya, ka kalle shi tukuna, ka ɗauki siffan rayuwansa da ɗabi'a wanda su yi daidai har ka cika da shi, sannan sai ka je shehun alamin minhu, ka je wajen shehin da yake gaba da shi sai ka jona, ka je wajen wani shehin da yake gaba da shi a ɗabi'a sai ka jona, har ka koma zuwa ga Rasulullahi. Haka ake buƙata. Eh, duk matar da take matan mutum ɗaya ce, ya kamata ta zama matan, ya kamata mijin mata ɗaya ne, kar ya zamo kana da leƙe-leƙe kuma ka tsaya haka, ka wadatu da ita, ta wadatu da kai a zamantakewa, ba ka yawo, ba ka, akwai gyara, akwai natsuwa. Kai haka dai ake buƙata. Kowane abu da kake gani, wallahi tallahi sai mutum ya yarda da cewa ga abin da ake nufi da shi gunda ka tsaye da shi, amma in ya ƙi yarda, ya tafi tsalle, ya tafi tsalle. Yana zuwa tsallen nan kuma in ta tashi watsewa, to ƙarshen sa subhana sai sallallami, eh, sai sallallami lokacin kuma ba aiki. Wala yaltaji ila gairihi, kar ya je fake da wani. Wala yazuru wahidan, kar ya ziyarci wani min auliya al-ahya'i wal amwati, kar ya je wajen su ziyara, ko raye ko mace ce, ya tsaya ya fahimci wannan. Wannan shine ƙa'idan da Shehu Tijjani ke magana, kar ka je wajen wani ziyara. To abin da ake nufi, za ka iya zuwa ziyaran amma ba kowa ba ne, saboda a yi a lokacin baka cika ba, kana koyo ne. Don a lokacin da kake koyo, to abin da ake son a ja ka ɗaya, in ka je wajen wancan, ka je wajen wancan, ka je wajen wancan, ka je wajen wancan, to za ka tashi kawo kaman je kana yi ka ne kawai. Saboda in ba ya sa ba, za ka fara sukan wasu daga cikinsu, kuma duk kai za ka cutu. To amma aka tsaye da kai a ɓangare ɗaya, in ka kai sai ka gane ashe ma hana ziyaran ba hanawa ba ne, ziyarar madadi aka hana ka. Tarin duk rikicin kar ka ziyarci wani shehi wanda yake ba ɗan ɗariƙan Tijjaniya ba, kar ka ziyarci kowane ne sai ɗan ɗariƙan Tijjaniya. Ana nuna namiji ɗaya ne, namiji ɗaya ne ya aure ka. In ka koma wani guri to za ka dinga yawo kenan. To garin yawon ko za ka faɗi saboda baka isa ba. Amma in ka kai level ɗin da ka fahimta sai ka gane To me dalilin da aka sama ƙangi, aka sama ganuwa? An sama ganuwa ne don ka tsaya a ɓangare ɗaya kafin ka gane illa. Kafin ka gane illa. Ziyaratul madadi aka ƙi, ba ziyaran bayin Allah aka hana ba. Ziyaratul madadi, kar ka raina ainihin abin da ya zo maka daga ɓangaren babanka, don baba guda biyu ne. Dole, babanka na shari'a ko babanka na haƙiƙa. Dole, dole sai ka yi wayannan babunan guda biyu. In kuma baka yi ba, to shaidan zai ɗauke ka. To baban shari'a daban, baban haƙiƙa daban, hissi wa ma'anawi. To wannan sai mun shiga babin, duk za a fito da mutane a nuna musu ga yadda abubuwan suke insha Allah. Na'am. Asalis wal ishirun fi ilami, ka gani yana kusa ma na riga malam masallaci ne. Eh, biyan alwalid al ma'anawi, ka gani? Walidi ma'anawi shine babanka na ɗariƙa, shine babanka na haƙiƙa, shine ma'anawi. Allazi huwa Shehu, wanda shine shehinka, arfa'a rutubatan, ya fi matsayin babanka wanda ya haife ka. Idan aka zo wajen malamin zahiri, abinda zai ce maka, ai wallahi ƙarya ne. Abinda zai gaya maka kenan, saboda iya iliminsa kenan. To amma bari in feɗe masa kafin aje gaban, aje wajen malaman su yi bayani. Shi shehinka na ɗariƙa ya samar da kai da yawu ne, ya kuma halal ne, halal ne tsantsansa, ya karantar da kai ne ja ka wajen ka zamo ɗansa. Shehinka ya same ka ne ba da sha'awa ba. Babanka na haƙiƙa ya same ka ne da najasa, ya same ka ne da najasa kuma da sha'awa ya same ka. Akwai bambanci. Babanka ya fito da kai daga aljanna ne, shehinka zai mai da kai aljanna ne. Da wanda ya fito da kai, da wanda ya mai da kai, wa yake gaba? Wannan shi ne. Shi ma na barka a nan, akwai gurin da ba za ka, sai mun je wajen malaman tukuna. In aka je wajen malaman, watakila za su inbisaɗi, su buɗe ilimin, ka gane ga yadda abubuwan suke. Amma a ƙaramin sani, wannan ya samu ka da sha'awa ne, wannan kuma ba da sha'awa ya samu ka ba. Shi kuma sha'awa yana da irin nashi. Sauko da mutum a aljanna ake yi, a fito da kai duniya. Don aka fito da kai duniya, a barka ka yi gwagwarmaya, in baka koma gidan aljanna ba, me aka yi? An zamo hasiru. To saboda haka shi kuma babanka wancan na ɓoye, shi kuma yana ƙoƙarin ya mai da kai aljanna ne, gun da aka fito da kai ya mai da kai. Ya wawula shine mafi cancanta bilbirri wa tauƙiri, ka gani? Eh, ka yi masa biyayya, ka girmama shi. Wa haƙuri ayatan shine mafi kiyayuwan, mafi ƙarfin kiyayuwa, wa kada dirayatan, wa ƙarabu, ya fi kusanci hissan a wajen motsi, wa ausala sababan, ya fi sadarwa wajen sababi min alwalid hissi, daga uba wanda ya samo ka ya zo da kai matsayin babanka, ba iri ɗaya ba ne. Zai bayani nan gaba. Rabi'u wal ishirun Fasali na 24 ko fi bayani fadlul zikri, cikin bayanin fadalan zikiri mutlaqan, kowane irin zikiri, wa fa'idihi da fa'idodinsa, wa fa'iduhu da fa'idodinsa, wal hasu alaihi da yadda ake kwaɗayantarwa akan zikiri, wa targhibu fihi da yadda ake kwaɗayantarwa da kwaɗayantarwa dai, min ta'aridi wajen bijira lil ijtima'i lahu, a zo a haɗu a wajen zikirin, wal jahru bihi kuma a bayyana zikirin, wa gairihi da waninsa. Alhamis wal ishiruna, fasali na 25, fi targibi fi ijtima'il zikiri, a kwaɗayantar wajen a haɗu a yi zikiri, iza maratun bi riyadil jannati, wal jahru bihi a bayyana, wal habbu alai a zaburar da mutane su dinga yin zikiri, wal ilamu a sanar annahu min bayan bagi tamassuku bihi, ya kamata mutum ya riƙe zikiri li fadalihi, saboda fadalan da Allah ya yi wa zikirin. Waradu ala man yunkiru ala zakirina, ka gani ko zai yi raddi ga wanda suke inkarin yin zikiri a bayyane ko a yaya. An gane? Jama'atan, jama'a ne li jahili, saboda jahilcin wanda yake hana zikirin, bil kitabi was sunnati wal ijma'ul umma, zai musu raddi da qur'ani da hadisi da ijma'in malamai. Eh. Al-fasl as-sadis wal 20, fasali na 26, fi zikri asal talqin al-azkar, asalin yanda tun daga annabi Muhammadu ake talqini na zikiri, falmulkiyati zikiran, a yi maka talqini a baka izini ka yi adadi kaza ko kaza tun daga zamanin manzo Allah, tun daga zamanin manzo Allah. As-sabi wal 20, na 27, fi ilamihim anna zikira mutabarun, shi zikiri abin ibara ne inda ahlillahi, a wajen ahlillahi, allazi yakunu bihi alfatu, wanda a wajen zikiri na Allah, inda ahlillahi allazi yakunu bihi, wanda suke da shi alfatu wal wusul ilallahi, shine za nuna maka hanyar da zaka samu fatayi da saduwa ga hadarin Allah. Huwal ma'khuz bil izni, duk zikirin da zaka yi shi in ba an laƙana maka shi ba, in ba an laƙana maka shi ba, za ka yi sami duk abubuwan da za ka samu, amma ba irin wanda aka maka izini ba. Wa talqini min shehin wasilin, kuma za a yi maka talqininsa daga shehi wasili wanda ya sadu da abin da ake nufi. Tattasilu subatahu, wanda ya karɓa wajen wani shine tattasilu subatahu wa dariqatahu, ya karɓa wajen wani har zuwa hadaran sayyidul wujud bil hadaratun nubuwa, ka gani, zuwa ga hadaran a nubuwa. La ma ya khuzul insanu bi nafsi, ba yadda ka ga dama kai ba, ba yadda ka ga dama kai ba. Kawai kana gyaran, kana buge-bugenka, kana goyin, kana goyin, Allah ya baka arziki, kawai sai ka sayi mota. Daga sayan motan ka kawai sai ka kama Bauchi, Kano, Abuja, Kaduna, a zuba maka. Ai duk wanda ya san cewa daga kan goyin ka fara, ya san cewa in ana tafiya ba bacci, sai abin da Allah yi. Amma wanda aka san direba ne, ya ga wanda ya koya masa ga komai, an san in ya yi ganganci ma ya sani. Amma haka kawai, to wai ta ina ake karɓar addini?
Shi addini fa karbansa ake, karbansa ake. Ba wai mutum kawai ka zo ka sha tale-tale ka ce ka yi kaza, ba haka abubuwan suke ba gaskiyar lamari. Saboda haka idan mutum yana nema ya yi ɗariƙa, ya yi ɗariƙa, ya san ya yi, amma ya tsaya akan tsarin izinin da aka ɗora shi. Amma in ya ce zai yi, ai ba dole ba ne sai ka karɓa wajen wani, gaskiya ne. Ai Allah ma ya ce, ku auri matan da suka yi muku, fankihu ma ɗaba lakum, ya ce, minan nisa'i fankihu. Amma da aka tafi me Allah ya sake cewa? Fankihu hunna bi izini ahlihinna, ku aure su da izinin mazajensu, da izinin waliyansu. To ashe in kawai aka bari haka ne, ko ina mutum ya kama mata matarsa ce. Amma haka Allah yake nufi? Sai ce bi izini ahlihinna, ku koma ku nema izini. Allah ya kiyaye. Asamin wal ishirun fi zikri sanadina, babi na fasali na 28, sanadin ɗariƙanmu. Fi hazi ɗariƙatul ahmadiyyatul muhammadiyyatul ibrahimiyyatul hanifiyyatul tijjaniyyati. Kaga ga yadda abin yake sanadin na sha faɗa. Na karɓa ɗariƙan Tijjaniya ne daga hannun Shehu Ibrahim Musaddadu. Shehu Ibrahim Musaddadu ya karɓa a hannun Shehu Man Tijjani Zangon Bare Bari rahimahumullah. Shehu Man Tijjani ya karɓa daga hannun Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Tijjani ya karɓa daga wajen Shehu Ibrahim ya karɓa daga wajen Ahmad Sukairiju radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ahmad Sukairiju ya karɓa daga wajen Ahmadu Abdullawi radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Abdullawi ya karɓa daga wajen Ali Tamasini radiyallahu ta'ala anhu. Ali Tamasini ya karɓa daga wajen Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Tijjani ya karɓa daga wajen manzo Allah radiyallahu ta'ala ai sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya karɓa daga wajen Jibrilu. Jibrilu ya karɓa daga wajen Rabbul Izzati. Wannan shine sanadin. Idan ka shafa ka ji baka da wannan, in dai ka karɓa ɗariƙa baka san daga inda ka karɓa ba, to sunan abun ana nan. Kai ka iya kawo ga ubanka a badinin mu ga iyayenmu. In wanda ba shi da iyaye to ya sani wannan sanadi ne na ɗariƙa. Ga wanda ya haife ni, ga wanda ya haife ni, ga kuma ubana na zahiri, ga kuma ubana na baɗini. Haka abin yake. Allah taimaka. Na'am. A tasi wal ishirun fi lamin anna sayyidina Muhammad al-Ghali. Shehu Muhammad al-Ghali shine shehin Umar al-Futi. Muhammad al-Ghali. Amma shehinsa na farko shine Abdulkarim Naqili. Shi kuma Mauludul Fal shine shehinsa. Shi kuma Hafizu Shinjidi shine shehinsa. Shine halifan Shehu Tijjani na biyu a Afirka gabaki ɗaya. Shine halifan Shehu Tijjani tun Shehu Tijjani yana dare. Shine ya watsa ɗariƙan Tijjaniya a su wancan ƙasan. Tsakanin Gambia da ina ne da ina ne da ina ne duk shine. Duk shine yayi. To wannan shehinsa na biyu shine Muhammad Gali Bu Talib. Yace Sarali mushafahatan, ya bayyana mu a fili biya ne halifatun min khulafa shaykh, shine Bu Dalib, shi Gali Bu Talib kenan. Dama na faɗa a cikin tarihi suna biyu yake amfani da shi, ba a kiran shi Mujahidi, ana kiran shi Alhaji Umarul Futi, kuma ana kiran shi Halifa Futi. Wannan sunaye guda biyu ne. To Alhaji Umaru saboda zuwansa aikin haji ne, kaman Sarkin Kano Bayero shine farkon wanda ya fara zuwa aikin haji, shi ake kiran shi Sarki Alhaji, wanda gamonsa da Shehu Ibrahim kenan. Shi ya sa Sarki Alhaji. To shi kuma wannan gamonsa da Shehu Muhammad Gali shi ya sa bayan ya zamo Alhaji ne aka gaya masa shi halifan Shehu Tijjani, saboda ko ina ya nashara ɗariƙan Tijjaniya duk garin da ya bi. Na'am, Allah ka ba mu albarkacinsu. Wardahu anabi min al-muqaddamin amin. Al-mufi salasun aw salasin, wanda ya cika 30 fi ilamihim, cikin sanar da annallaha ta'ala, Ubangiji manna alayya bi ma'rifati ismil azim azam. Allah ya min kyauta na san ismul azim. Ba wa zai faɗa ba ne, amma Allah ya masa kyauta ya san ismul azim. Al-kabiri littahadis bi ni'matillahi, ya faɗi haka ne dan godiya ga Allah. Alhamdulillah, mu ma Allah ka sanar da mu. Alhadi wassalasun, na 31, fi ilamin annal auliya wali yarona nabiya sallallahu alaihi wasallam ya kazatan. Wali suna ganin manzala a fili, wa annahu sallallahu alaihi wasallam ya hadar kullu majalisin. Manzala yana zuwa kowane mazauni au makanin arada, ko kowane guri da yake nufi, bi jasadihi wa ruhihi, da jikinsa da ruhinsa. Wa annahu yatasarrafu, manzala yana tasarrufi, wa yasiru haisu sha, yana tafiyan yadda ya so fi a qadar al-ardi, a dukkan bayan ƙasa, wa fil malakuti, malakutu samawati wal ardi, wa huwa bi hay'ati, a kamanninsa allati kana alaiha qabla mauti, wanda yake kai kafin komawarsa ga Allah. Wallam yatabaddal minhu shay'an, babu wani abin da ya canza. Wannan magayiban anil absari, amma kuma gashi baka ganin sa. Kama gaibatul mala'ikatu, kamar yadda mala'iku suka buya ma a kaunihim ahya'an bi ajsadihim, tare da kasancewarsu suna a raye suke kuma da jikunansu. Fa idza arada Allahu an yarahu abdan, idan Allah yana son ya nuna wa bawa annabin, rafa anhu hijab, sai Allah ya ɗauke masa hijabi, ya ɗauke wa bawan hijabi. Allah kai mana. Fa yarahu ala hay'atihi, sai ya gan shi a yadda yake, allati huwa alaiha, yadda yake. Wannan hadisin Buhari ya rawato, Muslim ya rawato, duk an san haka. Manzo Allah ya tasarrafa haisu sha, duk an sani. Amma wancan masu ƙullallin cikin nan ne, tun da Allah bai nuna musu sai suka ce babu kawai, kuma sai suka ce dole sai dai a tsaya babu. In kuma ka ce ana gani, to sai su ce maka to innaka maitun wa innahum maituna. Ba su san abin ba, haka abin yake ba. Asani salasun, na 32, fi zikir shara'idin, cikin ambaton sharaɗi na ɗariƙatina al'ahmadiyya, sharaɗin ɗariƙanmu al'ahmadiyyatul muhammadiyyatul ibrahimiyyatul hanifiyyatu attijaniya. Wa raddu ala ma yunkaru shay'a minha, da raddi Akan wanda yake inkarin wani abu daga ciki, za a kawo a mayarwa mutum ga yadda abin yake. Kai. Asalisu salasun, na 33, fi bayanin askari, cikin bayanin al'askar lazimiyati, na lazimi, fi ɗariƙatar Tijjaniya, a ɗariƙan Tijjaniya. Arrabi wa salasun, fasali na 34, fi zikirin ba'adu askari ɗariƙati, za a gaya maka ba'adu askari ɗariƙati gairin lazimiyati, banda lazimin, tunda an faɗa maka na lazimin. Alati yuɗa ba'duha bi izinin, wanda ake ba da shashinta da izini, wa talqinin, da talqini, lil khawasi, ayi talqini ga wasu khawas min ahli dariqati, a ba wasu banda wasu ba su kai ba, wasu ba su kai ba, ba za a ba su a wannan lokacin ba. Dunal awami minhum, wannan wanda aka baka na training ɗinka daban ne, wanda aka baka na khawasu daga ciki daban ne. Waduha la yuzanu fi illa al khawas al khawas, kashi uku. Akwai wanda ba a bayarwa sai khawasul khawas, saboda akwai ismin da in ka ja shi a take za ka iya barin duniya. A take za ka iya barin duniya. To haka abubuwan suke. To in kuma za a amfana, za ka amfana, to ba za a yi maka wannan gangancin ba. Don kayan tirela ba a ɗora wa kurkura. Ko? Ko na roka ba a ɗora mata, sai dai a danne ta. To haka ne. To kowane taragu yana jan irin nasa ne. Daidai kai sai a baka daidai kai, shine kuma doktanci. Yanzu aka baka magani a asibiti, level ɗin irin cutanka ya kamata baka da bukatanka. Ana baka wanda ya fi ka, to an haukatar da kai. Ka fita, ka zare, sai an dawo da kai. To ba haka ake ba, saboda haka kowane abu in mutum ya gane kawai, in an faɗa kar ka yi musu, ka yarda. In wannan ce ma ƙwaya ɗaya za ka sha, kar ka ce ya yi kaɗan, ka saba shan huɗu, sai ya ce maka irin wannan ne? Ko? In ka ci a sai ka sha, to insha Allah sai ka wanke gidanku. Haka abin yake. To ko a sararu haka, haka suke. Shi yasa ba a son mutum ya dinga jayayya da abin da bai sani ba. Alhamisu salasun, na 35, fi zikir adabu zikiri. Ambaton adabu na zikiri wa yuradu minhu, me ake nufi da zikirin ma? Eh, me ake nufi da shi? As-sadisu salasun, 36, fi zikir fadl shaykhana, za a gaya maka fadalan shehin mu radiyallahu ta'ala anhu, wa bayana annahu huwa hatamul awliya, za ma bayanin cewa shine hatamul awliya wa sayyidul arifina, shugaban arifai, wa Imam sadiqina, ya shugaban sadiqai, wa mumidul aqdab wal agawas, shine kuma yake madadi wa aqdab wal agawasu, wa annahu huwal qutbul maktum, shine kuma qutubin nan al maktum wanda aka ɓoye makaminsa, wa barzawar maktum, shine barzahi madakata al maktum na isa matuƙa, allazi huwa al wasidatu, shine wasida bainal anbiya'i wal awliya, tsakanin annabawa da waliyai. An gane? Sai an zo gurin. Bihaisu la talaka wahid min al awliya, ta gurin da ba wani wali ɗaya da zai amfana. Man kabura sha'anuhu, ko babba ne, wa man sagura, ko ƙarami ne, sha'aninsa faizan min hadaratin nabi, kwaran yawan da za a bashi daga hadarin manzala sai ya biya ta wajen Shehu Tijjani.
Sai ya biyo ta nan. Dole mu dinga faɗa da yan izala. Dole, saboda abin da ban sani ba sai da ba. Kuma su har yanzu sun kasa ƙago nasu wanda su zo su tura wannan. Sai dai su ce ba sai da ba. Ba sai yadda ba, ba sai yadda ba, ba sai yadda ba, ba sai yadda ba. In aka zai ce ai Allah bai faɗa ba. Allahu akbar. Akwai abubuwa da yawa wanda lamarinsa sukuti ne kawai, shiru ne Allah yake, sai dai a shiru. Amma in an matsa da haushin sai ya faɗa maka. Duk wani abu ne, komi in ka ce walaisa kullum ma'alumi yuqalu, ba duk wani abin da aka sani ba ne sai an yi magana. Walaisa kullum majahulun yunkaru, ba duk abin da ba a sani ba ne kuma za a ce ƙarya ne. Eh, shi akwai wani abu na ilimi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsara tsarinsa, shi ya san abin da yake ajiyewa. Akwai haske a nan, akwai duhu a nan, akwai nuru, akwai dalalu, akwai nuru, akwai zulma, yani akwai zulmatun, akwai nurun, wanda ko ina mabuga guda biyu suna tafiya ne, kuma duk a cikin sunayen Allah ne. Bayyanan abin da yake faruwa, yadda mutum zai gane waɗansu abubuwa na zati da yadda Allah ya ajiye sirrinsa. To in ya ajiye duk mutum daga gurin da ya taso a ko'ina dai an haɗu a kan Annabi Adamu ne. Annabi Adam shi ne uban duk wanda ba musulmi ba, shi ne kuma uban duk wanda yake musulmi. Iyaka kenan ko? Zulmu ne, kuma nuru ne. Ko akwai gurin da aka haife shi daban? Masharibi ɗaya ne, gida ɗaya ne, ɗaki ɗaya ne, uba ɗaya ne, kaka ɗaya ne. Amma akwai wanda suke bin sa, akwai wanda ba sa bin sa. Kuma duk aiki suke yi. To daga nan ne za ka iya gane waɗansu abubuwa in hankalinka ya tafi, to ya kamata ka gane. Za a sami yanayin tsarin da wataƙila wani Allah zai dawo da shi fahimta. Allah ya kiyaye, Allah ya fahimta da mu. Man sagura sha'anu faida min hadaratin nabi illa bi wasidatihi radiyallahu anhu. Sai da wasiɗansa min haisu la yash'uru bihi zalika wali. Shi wali ma almajirin Shehu Tijjani amma bai sani ba. Ba na nufin ne yanzu ba. Wanda aka haifa da wanda ka sani ne yanzu da wanda baka sani ba. In dai hakan ne, duk wanda ya zamo to zai zamo wasiɗatun ne, shi min hadaratul jabarutiya ne aka yi shi, ba daga hadaran zuhuri ba ne, daga jabarutiya ne ainihin abun. Komi Allah ya shirya daga can ne aka shirya. Kafin nan hadaratul lahutu, mu ce hadaratul hahutu, Ubangiji zatinsa, hadaratul lahutu, hadara na nubuwa, duk annabawa sun haɗu ne a hadaratul lahutu. To hadaratul jabarutu babu annabi a ciki, tsarkin tsarki ne, amma su suke karɓan madadi a wajen annabawa. To daga nan waye shugabansu? Shine Asabi wasalasun na 37, fi bayanin jawazul maghfiratullahi ta'ala li abdihi. Allah yana gafarta wa bawansa jami'a zunubihi, dukkan zunubansa, madiyatun, wanda ya wuce, allati fa'alaha, wanda ya aikata, wa mustaqbilatun, da wanda ta zo baya, allati sayaf'aluha, wanda kuma zai aikata. Allah yana yin haka. Wa anna waliyin, wa annal waliyu waliya, shi wali ƙarya alamu wilayatahu, in wali ya san walittakansa, Wannan waliya, shi wali kad ya'lamu latu, yana iya sanin wali, yana iya sanin shi wali ne, wa qalla ya'lamu, kuma yana zai zama shi kansa bai san waliyi ba ne. Wa kad ya'lamu annahu ma'munul aqibati, kuma ana nunawa waliyi ya gane, ana iya sanin da shi ƙarshen sa tana da kyau. Eh, wanda alhamdulillah mun zauna da hakan. Eh, mun zauna da hakan domin shehinmu Allah ya saka masa alkhairi, duk abin da zai faru a ƙarshen rayuwarsa sai da ya gaya mu. Ni ba wani ba, ni kuma muna zaune da shi ya faɗa mun kaza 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 ne, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kuma hakan duka har maganan yadda za a yi sa shi a cikin kabari sai da ya gaya mu, ni zan sa shi, kuma ni na sa shi. To wannan kaga aƙiba ce. Duk abubuwan da yake in ma ka zo sai a ce ai ba wanda ya san wala alamun nafsu bi ayi ardin ta mutu, ai ba kowane nafsu ba ne, ai ba kowane nafsu ba ne. In kowane nafsu ne, sai na Umar ya faɗi, sai na Abubakar ya faɗi mutuwarsa. Kabu bin Malik, Kabu ya faɗa wa Umaru, sai na Umaru kwanan da zai mutu, ranar da zai mutu, saura kwana 3 ya ce masa, wa shagari ya zawo ya ce saura kwana 2, wa shagari ya da kuma ba abin da ya sami shi, yana da lafiyarsa. Ranar da a soke shi a ranar ya mutu, a ranar yana sallah aka kashe shi. Sannan ya faɗa wa sai da Aisha ga abin da yake so a kujeran a sa shi a gurin da aka sa sai na Abubakar, in sai da Aisha ta yadda. Aka zo aka ce masa an yadda, da ta aje gurin wa kanta ne, amma tun da ya nema to ta bar mar. Ya ce alhamdulillah, ya yi godiya wa Allah, ya samu duk abin da yake buƙata a lokacin. A ranar bai kuma ya mutu. Sai na Abubakar Siddiq ya rasu yana sane, dan ya faɗa musu, ya faɗa wa Aisha, na baki kyautan wuskin dabino baki je kin ɗauka ba, gashi ya zama muna kuna magada. Magada da ka mutu ne? Ya ce warai lokaci ya yi. Kuma tun da ba ta ebo ɗin ba a ranar kuma ya mutu. Saboda haka ana nunawa, ana nunawa, gashi nan barjak ana nunawa. To amma ba su ya fi yawa ba, illa man radiyallahu bihi, sai wanda Allah ya ga dama. Ba kuma rashin lafiya ne yake sa mutuwan ba, a tangaran da ka mutu sai a ga lokaci yayi ka tattara ko matsanka za ka koma. Ana yin haka, wanda bai sani bai nemi sani kawai, amma akwai karatu a gaban mazaji. Asaminu salasun na 38, fi zikir fadl muta'alliqina bihi, wanda suka rataya da bayin Allah radiyallahu ta'ala anhu, wanda suka rataya da Shehu Tijani. Wana bi biyayi waje min wujuhi ta'liqat, ta kowane fuska na fuskan rataya, wa ma adallahu lahum, da abin da Allah ya musu tanadi, wa fadl askar lazimatil dariqati, da fadalan lazimin dariqan Tijaniya, yadda Allah yi ga abin da za ku samu, wa ma adallahu litaliha, da abin da Allah ya tanada wa mai karantawa alal ijmali, ga jumla kawai, ba yi tafsilan ba. Tasiwa salasun, fasalin 39, fi zikir fadl askar lazimati, cikin ambaton fadalan zikirin lazimi ala tafsiri, ɗaya bayan ɗaya, kowanne kasan ga yadda yake. Saboda zaman lazimin Yawanci lazimin safiya da yammaci ya fi karanta wazifa fa. Amma aksari ba sani ba. Saboda in aka karanta, in aka zo wasu a haka suke tafiya, har zamansa yana da buƙatar natsuwa a wajen zaman makaranta lazimi safiya da yammaci. Zaman ana zama ne babu iltifati, mutum ya koma ya samu ruhul amali. Shi yasa in ka ga mutum ya daɗe yana ɗariƙa bai fahimci komai ba, to yana yi ne ya karɓa amma bai fahimci komai a kai ba. Amma in yana karantawa yadda ake nufi, lazimin safe 100, istighfari 100, salatul fati 100, la ilaha illallah 100, ya dinga sanin me yake yi, don insha Allah ɗan ƙanƙanin lokaci zai yi idrakin abubuwa. Ya ba ta adabinta, ka gani, ka ga irin yadda yanzu nan to shatale-tale ake irin sallan nan ne na wanda ake fama na wannan zamani, wanda kowa malami, shi ma ɗariƙan sai zama kowa malami, kowa malam kenan ko? Na'am. Ya Rasulallah. Allah fasal mufi 40 fi zikri fadailul askari, cikin fadalan zikirai algairi, wani zikirin kawai ba na lazimi ba, a gairin lazimi ce allati ya tasu biya al hawasu, wanda hawas suna kiyayewa, wal hawasul hawas min ahli dariqati. Akwai zikirin da ake karantawa wanda wani lokaci ya kowa yana abubuwan da aka ɗora masa kuma. Alhadi wal arba'un ya kamata mu tsaya. Za mu tsaya nan, gobe ya so ma shiga muƙaddima in Allah ya yarda.
Game da tambaya game da akwai waɗanda suke cewa idan mutum ya kwana 3 bai yi wazifa a cikin jam'i ba, ya fita daga ɗariƙa. Kuma sai ka samu wani shehi ne ma ko wani malami ne ma, amma sai ka samu kuma kwata-kwata ma baya yin wazifa a cikin jam'i ba.
Na'am. Ake ja. Alhamdulillah. Abin da ke faruwa, shi wazifa ba a son mutum ya, da yawa fa mutane ba san da rigan ba. Da yawa. Larura tana sawa, amma haka kawai ba yarda ba. Eh, haka kawai ba kai ba karanta wazifa a jami'i ba. Haka kawai. Busan iska, gararinka wanda ba wani abin da ya tsaye. Kasan shi addini kullum yana buƙatan duk abin da aka ce maka. Yanzu misalin a shari'a, mutum ne ya sha ruwa a watan azumi. Sai aka ce masa me yasa ka sha? Sai ce wallahi akwai wani ciwon kai ne wadda nake yi, in ya zo mun hankali na ya tashi. Amma kuma sai ciwon kan bai zo ba, sai sha ba komai. Amma me yasa ka sha ruwa? Wallahi haka ne kawai na ji ba zan iya ba ne, ko kuma a gandama sai ka yi 61. To irin wannan ga abin kusan abu ɗaya ne, ko ya ka samu wani abu ka dangana shi, to wannan kuma sai a bar Allah. Amma a fili abin da ya kamata in mutum bai yi ba ya sake ya yi tajadidi, haka ya kamata. Amma ba ganganci zai dinga yi ba, bai kamata ba. Eh, Allah ya kiyaye.
To a muƙaddiman shekaran jiya na karatun shekaran jiya an yi mana bayani game da Shehu Umar Futi ya riga Shehu Ibrahim da shekaru da
Sosai sosai.
To amma kuma a wannan bayanin sai aka cewa ɗariƙatul Ahmadiyya Muhammadiyya Ibrahimiyya.
Ai Ibrahimiya, ai ba Ibrahim wannan ba ne, ba Ibrahim, ba shi Ibrahim ake nufi ba. Ibrahimiya
Na Annabi Ibrahim, na'am, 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 na'am.
shi ake nufi. To a gashi Ibrahimi Hanafiya shine ake nufi.
Na'am, na'am, na'am.
Ok, gaskiya ne kuma. Dan wani kuma zai ga ai tsakanin Shehu Ibrahim da Shehu Umar Futi ai yayi kusan shekara 100.
Eh, na'am.
Tsakanin su ba ya kai shekara 100.
Na'am.
To ai sai ka duba 1796 aka haife Shehu Ibrahim, aka haifi Shehu Umar Futi 1796, I mean 1896.
Shehu Umar Futi. A lissafin da muka yi shekaran jiya ma yanzu dai da zuwan shi Najeriya ma shekara 190 muka lissafi da shida ko da biyar.
Da to haka ne.
Da zuwan shi Najeriya ma.
Haka ne, haka ne. To kaga Shehu Ibrahim kan a 1900 aka haife shi. Sai ka duba tazaran. Ko? Eh, ko 1900 ko 19 1819, 1898. Allah ya samu gama lafiya. Allah ya rufa mana asiri. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق أنا يسير الحق بالحق ولا هدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار اللازم. صلاة تملا الأزل ولا أبد الزمن مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب الفاتحة.
Hudu.